Baya-bayan nan an sami yawaitar hatsarin motocin dakon mai a wurare da dama a faɗin ƙasar nan, lamarin da ya janyo asarar rayuka da dukiyoyi masu tarin yawa. A 'yan kwanakin nan dai ana yawan samun manyan motoci, musamman ma na dakon man fetur, suna yawan kifewa, wanda kuma bayan faɗuwar tasu ne ake samun rasa rayuka da dukiyoyi. Wanda idan mai sauraro bai manta ba, kwanaki kaɗan baya da mutane sama da 100 masu ɗibar ganimar man fetur suka rasa ransu sakamakon tashin gobara da wata motar dakon mai ta yi bayan faɗuwarta a jihar Neja. Wasu matasa sun sake dakawa wata tankar mai wawa bayan da ta kife a birnin Jalingo da ke jihar Taraba. Matasan dai sun kwashi man fetur ɗin ne bayan da tankar ta yi haɗari a Larabar da ta gabata. Inda daga bisani jami'an tsaron civil defense da 'yan sanda suka kai ɗauki wajen da lamarin ya faru domin ba da kariya. Ko da yake a jiya ma dai an sami kifewar wata motar dakon mai a jihar Ekiti, wanda ta jawo asarar rayuka da dama har da dukiyoyi. Har ila yau wata motar dakon mai ta sake fashewa a jihar Enugu, inda ta yi ajalin akalla mutane 18. To ko me ke haddasa yawan faduwar motocin a wannan lokacin? Tambayar kenan da muka mika mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta jihar Kano, CRC Abdullahi Labaran, wanda ya ce.
Dangane da abubuwan da suke kawo afkuwar haɗarurruka na manyan motoci da duk ma haɗari gaba ɗaya na motoci, baya wuce abubuwa guda uku. Wato shi ɗan adam wanda shi ke ɗauke da kaso mafi rinjaye cikin dalilan da suke kawo afkuwar haɗarurruka, wanda a cikin ɗari yana ɗauke da kaso kusan 85, sai kuma shi abin hawan lalacewarsa ko wani matsala da zai ka iya samun, ko ta taya ta fashe ko wani abu da sauransu. Na biyu kenan. Na ukunsu kuma sai yanayi kenan, wato environmental factors, wato ko ramuka ko yanayi kamar yanzu muna cikin hazo, gani yana raguwa ga direbobi, ko lokacin ruwan sama, ko lalacewar titi da waɗansu abubuwa na su suna ɗaya dalilan da suke kawo afkuwar haɗarurruka. Amma duka waɗannan abubuwan da na faɗa abubuwa ne da za a iya kauce musu a mahanga ta mu ta hukumar kiyaye haɗura, domin abubuwa ne in an bi dokokin tuƙi, an yi tuƙi da cikin natsuwa, an rage gudu, an lura da ƙa'idodin da ya kamata a yi, bai kamata a ce za a iya kauce wa wannan afkuwar haɗarurrukan, kuma in ya ma faru zai zo da sauƙi.
To ko me 'yan gwagwarmaya za su ce kan batun? Comrade Salisu Gambo Dital ɗan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum. Ya yi mana ƙarin haske kan batun.
Wannan ibtila'i da yake faruwa a ƙasar Najeriya, wanda za ka ga idan motar kaya ta faɗi mutane za su je da zummar ɗiban ganima. Kowanne irin nau'in kaya ne, ko mai cutarwa ne ko kuma mai amfani ne. Wannan kalma ya kamata mu kawar da ta ita a irin tarbiyyar da muke da ita, domin irin wannan abubuwa za ka ga cewa kamar fashi da makami ne, wanda za ka ga mutane daga zarar mota ta faɗi, ko ta mai ko ta wani nau'in abu, ko da ta fasinja ce, za ka ga mutane suna amfani da wannan wajen zuwa caje su da kwashe musu kayayyakin su maimakon ceton rai ko kuma ceton dukiya. Wannan matsala ce tamu babba. Mu daina amfani da talauci wajen yin fashi da makami ko kuma wajen satar kayayyakin mutane. Wannan hali da muke yi gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. Muna ganin cewa wannan abu muna danganta shi da cewa mu muke jawo kanmu wasu matsalolin. Kuma ita kanta gwamnati tana da ƙalubale, domin ƙalubale ya kamata a ce gwamnati ta canza hanyar da take shigo da irin waɗannan nau'in kayayyaki na fashewa ko na man fetur ko na iskar gas ko na wani abu. Ya kamata a koma kamar yadda ake amfani da su a baya. Za ka ga ta bututu na pipe ake turo man fetur ko iskar gas. Ya kamata a gaggauta amfani da wannan hanya wacce za ka ga ana turowa ta pipe, ko kuma ya zamanto cewa an samar da hanyoyin jiragen ƙasa wanda zai zamanto cewa irin waɗannan nau'in kayan ta jiragen ƙasa kamar a baya yanda muka ga wasu ƙasashe duk suna yi. Kuma bai kamata a ce gwamnati ta bar wannan abin yana ta faruwa ba, domin a manufar gwamnati shine kare dukiyoyi da rayukan al'umma. Amma mu a Najeriya gwamnati ta gagara kare dukiyar, ta gagara kare rayuka. Ga yanda mutane suke kashe kansu da zummar cewa sun je iban ganima, kuma ibtila'i ya afka musu. Wannan abu za mu yi Allah wadai a kansa, saboda mutane kamar suna amfani da talaucin da suke ciki suke amfani wajen iban dukiyar mutane. Wannan wanda ba daidai ba ne. Idan muka yi haka gaskiya ba ma wa kanmu adalci, saboda za mu kalli abin a matsayin fashi da makami, mu kuma waɗanda suke yi suna ganin a matsayin talauci ne yasa suke wannan. Talauci ba hauka ba ne, kuma ya kamata mu sani cewa duk abin da ba namu ba mu kiyaya zuwa mu ɗauka ko kuma mu sato ko kuma mu yi amfani da wannan kalmar ta ganima a matsayin cewa mun ɗauka ne, rabonmu ne.
To ko me ya kamata al'umma su yi idan irin wannan ta kasance, musamman ma a yankin su? Tambayar kenan da muka miƙa wa mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, wato ACFO Saminu Yusuf Abdullahi, Wanda ya ce.
Musabbabin da yake faruwa irin wannan ibtila'i na faduwar motar tanka, farko dai faduwar mota wannan ibtila'i ne wanda yake zuwa daga yanayin da direba ya tsinci kansa a ciki. Na biyu kuma, idan ta faɗin, wurin da ake samun ibtila'in tashin gobara wanda ka jawo asarar rayuka da yawa shine kusantar gurin da mutane suke yi da nufin ɗiban man ko da nufin kallon abin da ya faru. To irin wannan idan ya faru shine yake kawo ibtila'i in gobara ta tashi har a samu asarar rayuka mai yawa. To jan hankalin da muke wa al'umma shine har kullum idan abu irin wannan ya faru na faduwar motar mai, in dai har akwai mai a cikinta, to al'umma kada su kusanci gurin, domin kusantar gurin kamar salwantar da rayuwa mutum ya je a gurin, domin an yi ba ɗaya ba ba biyu ba. Ya kamata al'umma su hankalta, tabbatar wannan abin yana da matuƙar haɗari, kuma ba ma sai ɗibansa ba, kusantar gurin ma kada mutum ya kusanci gurin, domin kusantar gurin yana ɗaya daga cikin abin da in ibtila'in ya faru, kai baka je ɗiba ba, kai baka je kallo ba, wucewa za ka zo yi, amma zafin wutar da ya faru sai ya ƙona mutum. To don haka muke jan hankalin ko da hanya ce ka ga abin da ya faru ya faru, to kar ma ka kusanci wannan hanyar da nufin wucewa, gwara mutum ya zagaye zagaye wannan hanyar har a zo a yi abin da ya kamata, a tashi motar nan ko a zuƙe man nan. Sannan abu na biyu da nake so in ƙara jan hankalin su kansu direbobi da masu ababen hawa, idan irin wannan ibtila'in ya faru na faduwar tankan mai, kafin a fara janya man daga cikin motar da ta faɗi, to a tabbatar an nemi gudunmuwar hukumar kashe gobara domin ta zo ta yi jiran ko ta kwana a wannan gurin, don gudun ko da ibtila'in ya faru ba zai yi nisa ba, za a yi ƙoƙarin shawo kansa. To domin rashin mota a kusa ta kashe gobara, in aka samu akasi wuta ta fara, to kafin da za a je gurin wutar ta riga ta yi ƙarfi. To amma in mota tana gurin da ta fara da an kashe ba tare da ta je ko ina ba, kin ganin ma za a kaucewa asarar man da yake cikin motar, kuma asarar rayuka ko jikkata na al'umma da za a samu a sanadiyar wannan faruwar ibtila'i.
Akwai da buƙatar al'umma su ƙara kulawa, musamman ma idan irin hakan ta kasance, domin tsira da rayuka da dukiyoyi. A nan muka kawo ƙarshen rahoton namu na wannan lokacin. Ku tara da mu a wani lokacin don jin mu da sabon rahoto. Ni Maimuna Rabi'u Umar da na gabatar daga shafin jaridar Inda Ranka nake cewa mu huta lafiya.